Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? To bariki kenan.
Sunana Sadiya, amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da zaka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da zaki zama jaruma?
A superstar.
Producer.
Na aiko dan small ya kira ki kika ce mun baki ne.
Shine ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Look, kin ga fa biyan ki nake.
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aikin.
To sai me dan ta tafi? Ita fa ake haidar da.
La! Kai kuma da ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba ba zan yi ba.
Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Maijida Ibrahim, duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi ba.
Duba duba.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal.
Dan mazari mazari mai singal, dan mazari duba duba. Zanne kundin bala sanki nake so duba duba.
Ka zo da sanyin safiya mai murmushi kawo kawo.
Kyakkyawa aka kallo har kishi ake duba duba. Soyayyar aloko eh bege zalla.
Idan kwaɗayin mutuwa kike, don Allah ki shiga gidan.
Yarka ta yi sata?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi karuwanci?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi shirka?
Ba ta yi ba. Amma ta ƙi bin umarni na wanda a addinance kuskure ne.
Yarka ce ni fa baba.
Wallahi zan ce miki Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan baba.
Shin kina tunanin cewar akwai wanda ya isa ya miki abin da Allah bai miki ba ne?
Allah ne kaɗai yake ba wa bawansa abin da ya so. Sannan kuma Allah ne ya saukar da cuta ya kuma saukar da maganinta. Don haka ai ba laifi ba ne idan bawa ya ji ya nemi magani ma kansa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, na shiga wallahi na shiga. Wallahi ba zan iya komawa ba, haka yake yi sai ya ce ya daina, da na koma kuma sai ya ci gaba da mun rashin mutunci. Hajiya ki taimaka min, wallahi ba zan yi.
Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayin ki mai kyau ne, gashi kin sauya, ra'ayin ka mummuna ne, gashi ka jajirce. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Shawarar banza mu bar ɗauka, banza ta sanya muhallaka.
Allah ya Ahmad, yanzu mutane suka zo gidan nan sai su ce wallahi mijina ya zama mijinta ce.
Haka kike tunani? Ko mun ɗayan da Allah, ko mun wancan.
Kai shikenan, komai ba za ka bari in yi da kaina ba sai ka ce kai za ka yi ta yi.
Ni ai in suka faɗa haka ma ai ba su yi min adalci ba. Ni mijin kanta ce ne. Kin san duk wani abu na rayuwa Kafin ki ce miki nake miki, ko ba haka bane? Eh?
Haka ne, na sani. Amma dai ni gaskiya abun nan yayi yawa, kai wannan kai wancan, ba za ka taɓa bari na a gida in yi aiki ba ne?
Ai ba na son ki sha wahala ne. Kwata-kwata ba na son ki sha wahala. Domin in kika sha wahala gaskiya abun ba zan ji daɗin shi sosai ba.
A gaskiya ƙawata, yanzu ki fito daga irin wannan gida, aljannar duniya a cikin da irin wannan gida. Ke ba ki jin rayuwar taki wani iri? A gaskiya kina cikin masifa. A wancan gidan ki tashi ki kwanta akan gado mai AC, ga ɗakin ki da komai da komai. Gaskiya kina cikin masifa. Yanzu ki kalli fa, abinci nake ci amma ko nama ba.
Amma kin san wani abu da Ahmad? Ni ji nake ma yanzu ne nake more rayuwar aure.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Alhaji Sadiq yana bani dukkan wani kulawa da ya kamata, amma baya bani kulawa ta ɓangaren soyayya kamar yadda Ahmad yake bani.
Don Allah dan Annabi kada ki bata min rai. Ya kike neman ki rushe mana ajanda ne? To bari in faɗa miki, zamanin da ake cin soyayya da maza ya wuce. Domin bari in faɗa miki, yanzu ke kina bin shi da soyayya, to lokacin da zai soya ki, lokacin ya tafi ya je ya yi kuɗi, ya je ya auri yarinya ƴar ƙarama, ke kuma a lokacin aikin tsufa.
Wallahi tun jiya nake jin ƙarshen abincin nan yana tada mu da zuciya, ina zuwa.
Ba dai abu ya zo haka da wuri ba. Sai ka ce shirin fim? Gaskiya wannan abubuwan da muke tsarawa yana tafiya daidai. Bukata ta biya.
Ya ina nan ina ta faman amai, ke kuma kina ta guda.
Ke zubi ki fuskanci komai ba?
Kaman ya ban gane komai ba.
To bari in miki mai gaba ɗaya ta mahaukata ciki gare ki.
Ke ya aka yi kika san cewa ciki ne da ni?
Ai wannan aman da kike shi ya tabbatar min da ciwon ciki gare ki.
Hanan, ana ga kaman baki da lafiya tun jiya fa.
Me ka gani? Lafiya na kawai ne, dan mura ne haka yake damuna, kuma na san da na yi bacci shikenan.
Ko dai za mu je asibiti ne?
Asibiti kuma? Daga mura sai asibiti?
Komai kinki da asibiti. Sai na kai ki asibiti, yarinya.
Ni fa na gaya maka lafiya na kalau. Don haka kamar bar maganan zuwa asibiti kawai.
Sister, wai da Allah dakta na har yanzu bai zo ba ne?
Na tabbata da inda yake ya kusa karasowa.
Sorry for delay fa. Wallahi mutana ne ya samu matsala ne. Shi yasa. Amma patient nawa muke da su?
To, ga sunan dai, wasu kuma sun tafi.
Ya kai, na sha delay wallahi.
Dakta, Allah sa dai ba injin bane ya buga.
Injiniya, yau kai ne a gidan nan?
To, ni ma na kawo mota ta ne a dan duba mu.
To, ni da matsala, kai da matsala.
To ai da ba haka ne.
Ni da matsalar mota, kai da matsalar mace.
Matsalar mota da ni ma mota ce.
Ahmad, so da Allah motar yana fake a waje, ya kamata a dan duba min ciki a ga me ya kamata. Kafin sannan kai ma na duba maka taka motar.
To yayi wannan daidai kenan.
Yawwa.
Kawo mukullin.
Okay. Baiwa Allah, ya kike jin rashin lafiyar taki?
Da safe dai haka idan na tashi ina jin kamar zazzaɓi zazzaɓi. Sannan kuma sai in dinga jin zuciya na yana tashi.
Ga wannan. Ki koma reception wajen wannan nurse ɗin, za ta nuna miki inda za a je a yi miki test.
To shikenan, na gode.
Kai baba, ni fa yau da wuri zan tashi. Domin ina son je in ɗauko Hanan.
Ahmad na Hanan. Wallahi baki ɗaya ka canja. Kaga mu ma fa wannan magana da kake kaza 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 kaza, lallaba za mu mai auren nan. In yaso dan abin da kuke ji kake mana gori a kansa sai mu ji.
Ai ba auren ba, ƙalubalen auren. Wallahi ƙalubalen auren shine abin da mutum zai fuskanta. Hello?
Ina nan fa ina jiran ka. To ai ka ce za mu gaida mahaifiyar abokinka ko? To kan hawa daidaita sahu ni kawai in wuce gidan. To shi kenan. Inna, ni dai zan wuce gida.
To, za ki tafi? To Allah ya kiyaye.
Eh, na tafi. To amin, amin inna.
To Allah kiyaye, a gaida gida. Allah kiyaye, Allah ya albarka.
Amin, amin, amin.
Eh, a gaida Ahmad din.
To zai ji.
A mu ga result ɗin? Amma me ya ce miki abin da yake damun naki?
Na gaya maka mura ce, kuma shi ma likitan ya ce mura ce. Ya ce idan na sha magungunan da ya bani zan samu sauƙi.
Amma kuma na ga yanayinki gaba ɗaya ya riga ya canza. Kamar akwai wani abin da yake tattare da ke.
Ka daina ma zaton haka, don babu ɗin. Waye wannan yake ta faman kiran ka, ka kasa ɗagawa?
Wallahi watan kin san yawanci ni in dai baƙuwar namba ce ban fiye wani ɗaukar ta ba. A bari in fita in je in siyo miki magungunan naki. Ban sani ba kuma ko kina son wani abin da zan iya zuwa miki da shi.
Bana buƙatan komai.
Hello? Hello? Bana ji, ni ba abin da nake ji. Hanan, kin sha maganin kuwa?
Na sha.
Ni fa yanayin da kika soya bana son ganin ki a haka. Domin yanayin har ya soma taɓa min zuciyata. To tun da dai baki samu damar dafa abinci ba, why not mu ɗan fita da ni da ke, ko za ki ga wani abin da ranki ke so.
Yawwa da Allah, wayata ta mutu ba caji. Ɗan ba aron wayan kan kira inna.
Sai dai kuɗin ina jin kaɗan ne ma. To gashi.
Kiran ka ake, bari in ɗaga in ji ko waye. Hello? Wace ce? Kamar ya ina mai wayan yake? Wace ce ke malama?
Ke da waye? Ba na wayar.
Ke ba na son iskanci fa. Ya za ki kira mijina kuma ki dinga raina min wayo? Ke wace ce?
Wata shegiya ce yar iska take damuna. Wallahi kullum haka take min wannan shirman.
Kaga malam, ba na son maganan banza da kuma rainin wayo. Ashe dama munafurta na kake? To yau Allah ya tona maka asiri. Ai da a ce bata san ka ba, ba za ta ambaci sunanka ba ko? Dama kun saba waya da ita, baka da wani sauran abin da zaka faɗa min.
Hanan, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki fahimce ni. Wallahi abun ba haka ba ne. Hello? Wace ce ke malama? Ke da Allah ya kike ƙoƙarin ki tayar min da hankali na ne? Ni ban san ki ba. Ban san ki ba. Yar iska, azzaluma, macuciya.
Allah ya isa tsakanina da ke. Dan me za ki dinga damuna? Ke? Yaya me ya kawo ki na gidan? Ki magana mana, ina miki magana. Me ya kawo ki gidana? Me kika zo yi cikin gidana?
Haba masoyina. Na jima ina son ka a cikin raina.
Kin san Allah, wallahi zan ci miki mutunci, zan nannaɗe ki in miki dukan tsiya wallahi. Kuma in kai ki station a banza a wofi a kulle ki.
Na jima ina ƙaunar ka a cikin zuciyata. Shi yasa ne nake bibiyan ka har na gano inda kake.
Ke, ki fita a gidan nan. Ki fita na ce miki. Ki fita mana, ina miki magana kina jina.
Ba zan fita a gidan nan ba. Sai ka nuna mu akan cewa kai mai kaunata ne.
Ke wai da hankalinki kuwa? Kin san abin da kike yi? Kawai za ki zo ki zauna mu a cikin gida? Dala ki fita ki bar gidan nan.
Hankali na ɗaya. So ne kawai ke rinjayata.
Ahmad, me zan gani? Dama ashe har karuwa kake kamun cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni wallahi.
Hanan, Hanan. Daman kin zo ne don ki cin mutunci a cikin gidana? Ki tozarta ni? Eh?
Me abin cin mutunci a nan saboda na nuna ina son ka? Ba wani magana cin mutunci.
Ne za ki wa rashin mutunci? Fita a gidan nan. Fita a gidan nan.
Ni wallahi tun da can mun sha faɗa da shi dama akan mata. Gashi yanzu abin ta kai har na kama shi da mace a ɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ahmad, wace ka lalace haka? Kake neman mata ka kawo su har cikin ɗakinka?
Wallahi tallahi ban san ta ba. Kawai a cikin gidan na zo na same ta.
Riba baki. Gidan da yake a kulle, garin yaya ta shigo? Waye buɗe mata ta shigo?
Yaya, tunda wannan abu ya faru, mu tsaya mu gano yadda za mu yi mu gyara. Kin san sharrin shaiɗan kuma ya haɗu da 'yan zamani. Sai haƙuri.
Musa, Ahmad yaro ne? Ya zan ɗaure maƙarya gindi? Ya cuci yarinyar mutane.
A, yaya, ki yi haƙuri mu san yadda za mu ɓullo wannan lamarin.
A'a, ba wani zancen haƙuri. Hanan ita za ta yanke ma kanta hukunci da kanta. In ta ga dama ta zauna da Ahmad, in ba ta ga dama ba ta tafiyarta. Sai a bari ya cuce ta? Dan da ana goyon bayansa, to yanzu na daina goyon bayansa. Munafiki.
A kawu, daman zuwa ne in zo ka taimaka ka sa baki a wannan al'amarin. Don wallahi sharrin mutane ne da kuma sharrin shaɗan kawu. Ban san ya aka yi wannan abin ya faru ba wallahi kawu. Na rasa gane yadda al'amarin nan yake.
Abu na farko da zan gaya maka, kai ma ka san abubuwan da suka faru tun farko. Abubuwa sun faru wanda dolen dole na daurewa zuciya ta faruwarsu sakamakon rashin auren da ba ku yi ba na farko. To yanzu tun da Hanan Allah ya sa ta yi aure kuma yanzu kai ne mijinta, to ba ni da wata doka da zan gindaya mata wanda ya shafi aurenta. Duk abin da ya fito daga wajenta da shi za mu yi amfani. In ta amince za ta koma ɗakinta, to abin da muke buƙata kenan.
In ma bata amince ba, duka dai za mu ji daga bakinta. Ka ji ko? Hanan! Hanan!
Na'am baba.
Zo. Ga Ahmad ya zo, yana so ki koma ɗakinki, amma abin da na gaya mishi cewa auren da kika yi na farko shine nake da haƙƙi in zaɓa miki miji na gari wanda za ku zauna lafiya. To amma tunda abu ya kasance haka, na gaya mishi a yanzu ba ni da ikon da zan tirsasa kiki abin da ba shine a ranki ba. Don haka ga ki gashi ku yi magana da shi.
A gaskiya baba, ni ba zan koma gidan shi ba. Tabbas wannan in na koma gidan shi zai ci gaba da yin abin da yake ni. Daga baya ma ya je ya jajibo min wata cutar ya saka min in wahala. Daga ƙarshe watakila na mutu.
Dan Allah ki
Tashi ki koma, tashi.
Ba za a koma gidan naka ba.
Kawu, don Allah ka sa baki a
Ina zuwa, ina zuwa. Ka san me za mu yi? Ka je a ɗan bata kwana 2. Wataƙila nan da kwana 2 abubuwa za su canza, ka ji ko? Kar ka damu. Tashi ka je kawai.
Allah kiyaye. A da lafiya.
Hanan.
Na'am baba.
Saurare ni. Mun yi magana da mahaifiyarki, ta gaya min iddarki ta cika. Kuma kin san Ahmad yana zarya akan mai da auren nan naku. Don haka ya zama wajibi ko ki koma wajen Ahmad ko kuma ki fitar da wanda za ki aura. Kin ji?
Haba malam. Ai kamar an yi wa abin gaggawa ko?
Wane irin gaggawa? Haka za mu yi ta zama da ita a gida ba za ta yi aure ba? A'a, ba na son haka. Kin ji abin da na ce miki ko?
Insha Allah.
To, shi ke.
To Allah ba da sa'a. Allah kiyaye. Shikenan. Ci gaba da abin da kike yi.
Hanan, an wuni lafiya? Ya gida?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Ya su mamu duk suna lafiya?
Duk lafiyansu ƙalau.
Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau. Na zo ne kawai dama in nemi yafiya a gurinka game da abubuwan da na yi maka a baya.
To,
Don Allah ka yafe mini. Na tabbatar hakkinka ne ke bibiya ta har na kasa zaman aurena.
Ban fuskanci me ke nufi, ina mijin naki?
Ai duk da ƙauna da na nuna mishi ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ne na tabbatar da cewa kai ne wanda kake so na tsakani da Allah. Don haka na zo ka yafe mini.
Hanan, ni na riga na yafe miki tun a baya. Yanzu ma kuma zan maimaita miki a kusa a gaban gidanki. Na yafe miki tsakanina da Allah. Daman na san wata rana insha Allah za ki fuskanci gaskiya, kuma alhamdulillah. Na san dama yarinta ce take damun ki. Kin ji ko?
To shikenan, na gode sosai.
Ni ma na gode.
Da Allah ko zan iya ɗan samun namban wayanka?
Ai ba matsala. Kin san ni ba na son hayaniya gaskiya. To amma sai na lura da yadda kika zo jikinki a sanyaye, babu wani tashin hankali, sai na kwanta ce bari dai in kwantar da hankali na in ji da me kika zo.
Alai Sadiq, na gajiya.
Barka da yamma. An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
A gida?
Alhamdulillah. A gaskiya na ji daɗin wannan al'amari. Ƙwarai da gaske. To kaga yadda Allah yake hukunta abu ko? In ya ce abu babu makawa haka ne zai kasance. Mu 'yan adam sai dai kuma mu ci jarrabawa mu karɓi wannan abu hannu bibbiyu. Babu wani magana ɓata lokaci yanzu. Kana komawa gida ka gaya wa iyayenka su shirya ranar Juma'a za a ɗaura muku aure. Ana sakkowa daga masallacin Juma'a.
Na gode, Allah ya saka alkhairi.
Yawa, to, Allah tabbatar da alheri.
Allah ya saka alkhairi.
Ra'ayi riga, ra'ayi riga, ra'ayi riga, ra'ayi riga.
Ai ni dama tuntuni abin yana damuna, zaman kaɗin nan kai kaɗai da ba tare da aure ba. To ba na so ne magana ne saboda kada abin da ya faru wancan lokacin ya sake faruwa. Shi isa amma yanzu ina so in tambaye ka, aina ka samo ta, wace ce?
Hanan ce fa.
Yanzu rayuwarki ta da daidai, dama ni ce. Ni ko ƙwanƙwasa ƙofar ma samarin sun daina.
Ai laifinki ne Zinatu. Tuntuni na sha faɗa miki. Ki fita daga harkan irin waɗannan samarin, amma kin ki yadda.
Ummi yar wajen Nana ba yarka bace, 'yata ce.
Ra'ayi,